Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Siyatul Haq Usman Tahir ke kawo muku a kowane mako. To, a wannan makon za mu tattauna ne akan yadda maza suka kashe zuciyarsu suka zama abin da ake kira a Turance gold diggers. Wato waɗanda kaɗai suke zama da mace ko kuma wani saboda abin da yake hannunsa. Domin tattauna wannan maudu'i, muna tare ne da Young Ustaz, wato Muhammad Rabiu Dantine, wanda aka fi sanin shi a shafukan sada zumunta as Young Ustaz. Malam Young Ustaz, barka da zuwa studio mu na Fact News Hausa.
Barka ku, na gode sosai da gayyata na wannan fage naku mai albarka.
Yawwa, to ka dai ji maudu'in mu na wannan sati.
Kwarai na ji.
To, Malam Rabi'u, me yasa kake gani yanzu maza suka zama haka?
Well, ni to me abubuwa da yawa ne da suka yi suka kawo ga wannan gaba. Na farko dai mutuwar zuciya. Komai da muka ki muka so shine muhallin shahid. Ni abin da na ɗauka, namiji. Of course akwai contributing factors da ya samo asali daga mata da society yanzu da ana yawanci dan adam ma yana rayuwa da kai ne saboda abin da kake da shi, ballantana yan uwanka, ballantana abokananka, an fi girmama wanda yake da shi. So mutane naturally suna zama sun fi kusanci, sun fi ƙauna wanda yake da shi.
Yake da shi.
Amma yanzu abin da yake faruwa yawanci in kika ga haka, mutuwar zuciya ce. Mutuwar zuciya in the sense that kowa na son ya samu abu mai sauki. Yana ɗaya daga cikin kalubalen da samari suke da samu a wannan lokacin namu. Kowa na son ya samu abu da sauki a cikin sauki, abu mai daɗi a cikin sauki. Ita kuma rayuwa ba haka take ba. Duniya da lahira kowanne sai an sha wahala ake nema. So matasan mu kowa na son ya samu abu cikin sauki, abu kuma mai daɗi. Kana gidanku kuma kana hangen wani da ya gina rayuwar shi shekara da shekaru da abubuwan da ya achieving da irin gidan shi da sauransu da sauransu. Duk shi ya jawo ma wannan kwaɗayin tsakanin ma maza da mata in the first place. Amma dai na namiji kam gaskiya asali mutuwar zuciya ne da kuma abun kunya, abun kunya, saboda mutane yanzu, ni abin da na fahimta shine ɗa namiji ya zama abin bugar kirji, abin alfaharinka ne, ya ce ka ce kai ne kake da izza a gidanka, kai ne kake ɗaukan nauyin gidanka, kai ne ka isa da matarka. Saboda me ka isa da ita? Ba wai an ce dan ka wulakanta ta ba, amma ya zama kana da wannan authority na zaka iya bada instruction, zaka iya bada komai. Saboda me? Saboda kana ɗaukar nauyin ta fully. Dan adam koya ne ko ba ta tsoron Allah koya ne, sai ta maka biyayya in kana mata wannan kyautatawan da wannan ɗaukar nauyin nata a rayuwar duniya. So ni a gani na, domin ka zama cikakken ɗan adam, musamman ɗa namiji, dole ya zama abin alfaharinka ne, ya zama matarka tana zaune ita take alfahari da ke, saboda kai ka san kana da yanci. Ni abin da na ɗauka, akwai abin da in baka ma mace, ni a matsayina na ɗa namiji kamar na yi losing wannan entitlement ɗin na in bata umarni, na in sa ta yi, na in hana ta ta hannu. Yes, akwai wanda zaki ga Allah ya musu baiwan ko da baka iya yi suna da hakuri. La'alla akwai wasu aspect na rayuwansu da kake contributing, kake taimakon su, la'alla ilimi ne, la'alla taimakon su ta harka addini, la'alla taimakon su ta su nasu aikin ko sana'an, they still respect you saboda wannan abun. Amma akwai wa'inda the moment ka kasa biya musu wannan bukatar, abinka ya tafi. To ni kuma ban ce haka nake fatan ma kaina ba, amma ni ina sa ma raina a matsayina na ɗa namiji wannan abin shine ma abin da zan tattara, cewa idan na gaza to zan gamu da wulakanci.
Sosai.
Ba wai dan kana son ka wulakanta ya mace ba, kuma wai dan ana son yau ka zama wani karfa karfa ko dodo a gidanka ba, amma akwai izzan nan ta ɗa namiji, abinda Allah ya ce mun fi 'ya'ya mata, to dole kai providing, kai protecting ya mace.
Kai provider ne.
Amma yanzu an zo an samu yanayi da cin kai na 50-50, wanda ba tsarin addinin Musulunci bane gaskiya.
Ake 50-50. To, Young Ustaz, ka mai batu, ka mai kai da nisa har kai batun aure. Yanzu zaka ga a dating ma, saurayi ma yana neman budurwa ma, an haɗu ma, maybe an yi magana yau, gobe, jibi, gata zai ce, "Da Allah, na ji wani wuri ne ATM ina baya yi, da Allah dan taimaka min da dan yi min transfer din 250,000. A'a, da Allah zaki dan bani aron miliyan 1, kayana ne nake so na clearing." Duk wannan ma yanzu suna faruwa a yanda yanzu ake nema ma, yanzu ba sai an kai ga aure ba ma.
Eh, to wannan yana faruwa ne a ku birni Abuja, mazan Abuja ne, saboda mazan Abuja zuciya ta mutu. Namijin Abuja ne za ki ga saurayi ya je jami'a, komai da komai na rayuwa, bai da sana'a, bai yadda ya aiki ba, saboda ya raina aikin da za a bashi ₦100,000 ko 150,000 ko wani abu mai kama da haka. Tun da yake a rayuwar shi Bai taba zuwa kasuwar Wuse 2 ba, sai dai ya wuce ta gani yake yan wahala, leburori ne ke, bai san akwai billionaires a kasuwar nan ba. So abin da nake son ki gane, wa'annan samarin na Abuja ne kaɗai ke haka. Mu a can ƙauyukan mu, ina zaki je ka wani Kaduna, Zaria, ka ga mace kace ta baka miliyan 1?
Kana so ka ce mun Kaduna boys su ba sa ci
A'a, bari in gaya miki wanda suka fi, bari in baje ta a faifai. A Abuja, Kaduna boys ba abin wasa bane, shakiye ne. Ko a Abuja boys, in gaya miki, idan kika samu saurayin da ya tashi Kaduna ya zama Abuja boy, la ilaha illallah.
Ba wasa.
Ƙarshen zance kenan. Su ne za ki ga sun fi kowa iya sa kaftan.
Masha Allah.
In ka tambaye su sana'a, su ce maka car dealers ne su. Real estate, a'a, real estate me kake a real estate? Engineer ne kai, architect ne kai, broker ne kai, bai sani ba. Kullum da safe ya ce miki zai tafi site, biya abin da ya sani, bai da sana'a. Sun fi kowa suna da marsandi, suna da iWatch, suna da latest iPhone, sun fi kowa zama gurin shi nishadi a Abuja nan. To su kuma matan Abuja, saboda ƙarya dama suke so.
Suna son wanda suka
Idan suka sami yaro yayi packaging kanshi, sai ya complimentary card, sunan shi CEO wani, CEO kaza kaza kaza, realtor ko so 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 motors. The next week da zai same ki, sai ya ce ai kullun su ATM ɗinsu, bank app ɗinsu na da matsala.
Haka ne.
Samarin Abuja kullun bank app ɗinsu na da matsala, kullun ko transfer su ta ki zuwa, kullun suna kuma cikin jiran wani abu, suna cikin jiran wani sako, sun kulla wata deal suna jira ta sako. Like, wannan ba reality bane. Duk wanda ya gina rayuwar shi akan wannan ƙaryar dole ya koma
Kana ta ce Abuja boys, kana nufin dukkan su kenan an taru an zama ɗaya?
In na ce Abuja boys, of course, course mun san mu ma muna neman kuɗi a Abuja, mun san hustlers. Akwai Abuja men, akwai Abuja boys, sun san kansu.
Eh, to sunansu Abuja boys kenan. Sannan akwai Abuja men.
Su Abuja boys No, akwai Abuja men, of course, ana yi.
Wa'annan legit ne su.
Legit ne su. Amma wa'annan da kike gani, Kin ga in kika ga namiji yana yawaita sa da goge kaftan ya miƙe santar, wallahi ki ji tsoron shi.
Abuja boys sunan su.
Su duk latest iPhone, ko da bashi sai ya cika, da kuɗin ki zai ara sai ya cika ya siya. Kullum bai da cash, kullum bai da cash.
Baby, dan yi mun transfer mana da Allah.
Baby, ba za a ce yi mun transfer ba, za a ce yi ma wani transfer.
Transfer, eh.
Kuma duk duniya babban burin su rejecting ƴan wane. Ƴan wane, ai burin Abuja boy a duniya, ai wane kaza minista ne, yana da ƴaƴa kaza, tana nan tana Nile, ina me take a nan, tana computer science, tana law, tana wani abu, tana nan, yana nan burin Abuja boy a duniya. Ke Abuja boys ne fa wata yarinya ta ce min wani ya tambaye ta sunan babanta, da ya tambaye ta sunan babanta tana gaya mai, sai google. So irin ana ma googling sunan baban yarinya dan kai detecting cewa waye shi a Najeriya.
A gani Waye shi Kuma za a iya karɓa a hannunta ko ba za a iya ba.
Wannan fa shine Wannan to shine abu, saboda me? Ya san in ya auro ya samu wani koren cable akalla ba a ƙasar ba, ko da bai sa nan uban la'alla yana iya samun aiki. Dama yawanci Abuja bai sun je university. A'a, aikin ne, saboda aiki babu a ƙasa. Su kuma zuciya ta mutu, suna son su zama CEOs amma ba su son su zama 'yan traders. Ba zai zo yau ya fara cewa ya fara kasuwanci daga Wuse 2, yana saro leshi daga Kano ko a baya ko wani abu. Shi abun kunya ne a gare shi ya wannan, amma ba abun kunya bane ya je ce shi CEO ne na wani abu kaza.
Amma ba ka gani kamar laifin matan ne?
Eh, da laifin matan, saboda matan su ma ƙaryan suka fi so, sun fi son su ga packaging. Ai su suka koya ma Abuja boys din. Da a ce suna focusing, yau yarinya tana focusing akan hard work na ɗa namiji, kamun kai na ɗa namiji, basira ɗa namiji, kwakwalwar shi, me zai iya contributing a rayuwarta daga gobe. A'a, abin da fake idan matan shine wani irin kaftan ya sa, ya iya sa riga, ya iya karya hula. That is number one. Number two, wace irin mota ya iya hawa, yake hawa. These are the things da suke kama zuciyar 'ya'yan nan matan nan. So iWatch, da shi zaka gane kiman namiji. AirPod, da shi zaka gane mutuncin ɗa namiji. iPhone ɗin shi latest one ce, da shi zaka gane yana da kamun kai. No, duk wannan abubuwan shi sa suka sa to Abuja boys ɗin sai suka tattara da bashi da rigima da bala'i da cin percentage, su tattara su sai wannan abun don su zo. Duk inda aka samu aka ɗaura auren, shikenan, ya sai ya gama da ki. Amma saboda matan ba su iya kallon gobe, ba su iya kallon wannan me zai zama gobe. Ni abin da nake kallo, namiji me kake yi ya fi komai muhimmanci a rayuwarka.
Abun nan na kasa fahimta. Basically abin da kake cewa shine these women are shallow, because in dai har superficial things kawai suke gani, ai kana ce kenan matan ma they are shallow women.
Of course, of course. Mu yanzu kaje akwai mu a irin yan matan garin mu, akwai wanda in kaje, ya za ka je mata da wani marsandi yanzu? Dan Allah, dan Allah, idan ba shallow minded mutane ba, ya za a yi ka zo kai ba minista ba, ba komai ba, sai ka zo min da mota biyar baka shekara 30 ba, kuma in ɗauka motocin ka ne?
Ban gane mota biyar ba.
Of course, saboda
Kawai ko me, ko kuma yau ka zo da wannan,
yau ka zo da wannan, gobe ka zo da wannan, kuma dukkan nuna motocinka ne. Ni kuma in yadda matashi ne kai, shekarar ka 26 ko da biyar, yaushe ka fara aikin?
Yaushe ka gina irin kuɗin nan? Sai to ai wannan has arrived.
To Idan kuma shi yana aiki a wurin sai da motoci ne, wani yana yawo da su, ko zai samu saya?
To ai su suka fi yawa, su suka fi yawa yan su je a mota hoto a car stand. In aka bashi ɗani sai ya zo ya mamaya faka faka, ya sa mai nan da nan, ya zo ya kunna miki AC. Ke kuma inda kika san da engine oil aka shayar da ke, ana ganin mota ba gaira ba dalili an gama da ke kenan. Gobe ya zo da ita. No, idan namiji ya kai wani level a rayuwa, wanda ya kai 40 50, ya zo da mota biyar shidda, ya ce miki mota, sai ki yarda. Amma namiji ya zo ya ce miki shekarar shi 25 da shida da huɗu, yaro yau ya zo miki da mota, ki ɗauka motar.
Idan na gidansu ne fa? Ka tsaya, idan na gidansu ne fa?
To ai abin inda mutane ba su gane ba kenan ake saba lamba. Dan motar gidanku ai ba motar ka bace.
Haka ne.
Kuɗin mahaifinka ba shi ke nuna kai kana da nagarta ba. Mace da ta san me take, ta san gobe.
Babanka zai iya baka ai.
Ko ya baka, ai yanzu a wannan fage ake na dating. Babanka zai baka rayuwa har in aure ka ne?
A'a.
Babanka zai ta baka, in ma ya aure ka, of course ya maka hidiman aure, ya riƙe ka, mahaihu ya ci gaba da riƙe mani, me ya sustainable abu da kake? Dan babanka wane ne kawai akwai motoci biyar a gidanku, ka ɗauko sai ka kama birge ni. Irin kaifin tunaninsu ne aka gane iyakaci kenan, sai ake ribatar su da haka. Bayan da za a yi ka zo min baka da sana'a, babana waye, babana waye, babana waye, me ya kai? Duk macen da ke kallon gobe
Bai da sana'a, yana real estate kuma yana aiki a kan staff, wannan ba sana'a bane.
To wani real estate? Real estate kenan. Mu abin da muka sani a masu real estate akwai developers, akwai menene. Shi fa in ya san farashin buhun siminti bai sani ba yau. Bai san yadda ake Tsaya ki ji, bai san in kika ce maganan In kika sai maganan broker ne, bai san nawa ake hayan gida averagely a Abuja ba.
Baya real estate. Ina zaune kan da tashi na gaji.
So magana ce ta tashin tashina ba labari, kawai ya tashi da sa ai na je site ne. Site kai mai kafinta ne kai?
Ta je yana duba aikin da ake Inspection.
Ya duba mene? Da Allah Ina gaya ana kai ki kina kin ansa. Ina gaya miki yaran nan abin da yasa sun gane gidoga ce, sai da haka za su hau kan yan matan Abuja ne.
To, kai
Saboda su ma ba reality suke fuskanta ba, amma to some extent bani blaming su, saboda su ma ba su san reality rayuwar ba ne.
Mata.
Yes, ba su san reality rayuwar ba ne. Sun taso sun ga komai cikin sauƙi sauƙi waje waje, sai suke ɗauka komai luxury ne. To dukkan sana'arka yanzu, billahi lazi, in biliyan 5 in biliyan 10 gare ka, kana Garki Market, kana wani shago, ana miƙo kaza, ana miƙo kaza, sai ka ki kula mace ta ki kula ka, saboda tana ganin ka a shago a Garki. Amma wani yaro sai ya goge kaftan, ya goge kaftan, sai ya ce mata shine CEO Al-Ihsan Collections. Bai san nawa ake sai da yadin kalar shadda ba, bai san nawa ne, amma saboda ya ce mata CEO ne, ka tambaye shi ina shagon yake, ba address, ba labari, amma yana nan har da complimentary card.
To ai you don't need an address ai.
No, abin da nake son ki gane, ba wai address din ba, yana da sana'an, ya san sirrin sana'ar from scratch.
Yanzu Al-Ihsan din daga ina ya samu ta kuma ko zai ce shi yana da Al-Ihsan ne babu?
Ya nemo suna mai daɗi ne da zai kama zuciyar yaran mutanen, ya sa sunan shi da dattijo ko wani abu, kin gane? No, matan they are far from this reality ne, they are far from the reality. So su kuma mazan yanzu da in zo in fara sana'ar mota, in je car stand in koya ɗaya biyu, in san ni dan Sambo ne, Sambo suna na dan Sambo kawai, shikenan, sai in rubuta Swift Automobile. Kin gane wani abu automobile, saboda na ga masu mota kaza, masu mota kaza suna yi. Baka da mota ko ɗaya, sai ka je car stand yau kai hoto, gobe kan guda 10 hoto ka sa a story, duk ba su da sana'a.
Kuma shi yake jawo matsala.
Na gaya miki soft landing Shi yake jawo matsala.
Ka je wannan ya shiga wannan scandal din, ya shiga wannan scandal, ka ce wannan za ka kawo mishi mota, ka ce wannan za ka kawo mishi mota, ko ka karɓi kuɗin wannan, ka karɓi kuɗin wancan.
Ka je, abin da ya shiga wannan scandal. To abin to abin da yasa kana neman abin da zaka iya Zaka iya ma maintaining wannan lifestyle din da ka ɗauko, saboda sai ka dinga updating iPhone, sai ka dinga siyan sabbin kaftan, sai ka dinga sake agogo, sai ka dinga siyan takalmi batozi.
Ya ka halal, ya ka haram. Style ɗin naka.
Kin gane abin? So duk irin wannan Ni a gurin 'yan matan ake samun kuɗin.
Kaftan ba a haya ne
Idan aka yi maintaining da wannan, ke kuma yanzu dole a zo a yi abin da za a burge ki. In aka burge ki kuma an tashi kanki, ya iya aski, ya iya karya hula, amma to Ya iya a in kika ji suna turanci kaman kya ce ba su san miyar kuka ba.
Uwa uba ya iya turanci.
Saboda me? Ku kuma a haka ku zo, saboda in wani yazo yana Bahaushe, yana Hausa, shi dan Kano, aka ce gashi nan a Kantin Kwari shagon shi yake, sai kiga kaman dan kauye ne mai gidaje. Meanwhile a nan Capacity yake bai kai standard ɗinki ba.
bai kai standard ɗinki ba.
So yaran nan shi sa suke furnishing kansu, su zo su dinga muku ƙaryan nan, su dinga wani waye waye waye, su scamming ƴaƴan mutane. Sai an gama an sha wahala, an sha wahala, an sha wahala. Duk wacce ce dating Abuja Boys uku, to ina gaya miki ya kamata a ce in te magana akan wahalar soyayya, a ce ya zama quote ne.
Sosai.
So wannan abin da ya sa matan su suka je suka jefa kansu, suka ingiza maza, maza kuma ba zuciya.
To amma Malam Yan Ustaz, akwai situations where ba za ka ga mace ta namiji ya auri mace baya da sana'a, sai ka ji an ce babanta ya sa mishi aiki a CBN, Babanta ya bashi sabon mota, ko kuma ka ji an ce babanta ya bashi jari, ya ce o babanta ya sama mishi kwangila. Kana ganin hakan ba matsala ba ne a auren su?
Ni a gani na, a iya fahimta na, idan ina uba, wallahi duk abin da nake da shi zan maka a matsayin na 'yata, amma sai na san waye kai. Ba shi yiwuwa ka tashi a matsayinka na ɗa namiji baligi baka san ina ka dosa ba, sai dai kai ta bacci a gida da zumma ka gama digiri. Ni kuma in tashi wai ni ne zan zo ina baka wani kwangila, ina baka jari ko ina baka gida. Ba laifi ba ne. Ba zai yiwu ni ina da kuɗi in bar yarinya ta ta wahala ba a gidan wani, saboda na san ba zai iya ba. Na san matashi ne, ni ma ina shekarun shi, kila ba ni da abin da yake ma da shi yanzu, amma ni yanzu Allah ya bani dama, kuma yarinya ta taso cikin jin daɗi, of course zan taimake ta, zan taimake ta, amma sai na san irin namijin da zan taimake ka akai, sai na same ka akan wata turba. Ni ba zan zo in maka wahala ba, saboda me? Ni na gaya ma mutane fa, bayan Ubangiji da hidimar iyayenka a rayuwa, a matsayinka na ɗa namiji matashi, abin da yafi komai mahimmanci a rayuwanka shine sana'arka. Ba zai yi in zo in same ka a matashi baka damu da sana'arka ba, baka san ina ka dosa ba. In the first place ma you are totally irresponsible. Amma wallahi in na same ka kana auna garin kwaki a Utako, kana fawa, kai karatu, zan sama maka aiki. Saboda me? Dama kana neman naka. Neman nan wani abu ne na leadership da Allah ya sa kana kullun sai ka dogara da kafarka. Zan taimake ka, amma ni in same ka baka da zuciya, wa in je in tsaya ba irin shi ne, sai ka ga ka ma samu mai aikin, baka huta ba, still sai ka zo kana ba su abinci, still kai zaka ba su gidan da za su zauna, kai zaka ba su duk. I'm not against wannan abun, amma dai ni a matsayina na in baka da shi, baka da zuciyar nema, wallahi ban taimake ka ba. Kuma ina gaya ma mutane, ko ba su kai ba, ko ɗanka ne, zaki ga wasu ba gaira ba dalili su dinga, sai ka ce wai yaro ya gama makaranta bai da sana'a, bai da irin wani, wai ka tashi ka ingiza shi ya aure, ka siya mai gida, ka siya mai mota, to ya tashi da safe ya je ina? Ni abin da ke damuna, kana ɗa namiji ka tashi ka kwanta a gida da safe har yamma, to ka ce kana me? Sai kai ta posting kana cewa kai realtor ne, ko kai car dealer ne, alhaji dillali. To kullum abin da nake gaya ma mutane, ni a fahimta na, a matsayina na ɗa namiji, in ba ni da aikin yi, alhamdulillah, ba zuciyar da Allah ya min ba kenan. Gaskiya ni a gani na zan fi so siriki na ma ya alfahari da ni da wani abu da nake da shi fiye da in alfahari da shi. Goal ina kenan a duniya. Saboda me? Ni zan riƙe ɗiyata, kai taka ta zo ƙarshe. Sanda kake samana, wallahi ba lalle kana da abin da nake da shi ba, alhamdulillah.
Amma wannan abubuwan baka gani kamar ƙarancin ilimin addini ne?
A'a, ai shi ne ma muhallin shahid, saboda biye ma son zuciya da ake na zamani da ƙarancin ilimin addini. Amma in gaya miki gaskiya, akwai son zuciya. Akwai ustazin da na sani, baban ustazu ne a islamiyya, irin yarinya ta ji zaƙin Alkur'ani ta makale maka. Baban yarinyar nan ya sama mai aiki, baban yarinyar nan ya bashi mota, ya ba su gidan da suke zaune, na san shi. Amma ya zo ya saka mai yarinya. Saboda me? Saboda asali ashe ba son ta yake ba, wannan benefit ɗin kawai ya duba, yarinya kuma ta makale.
Ga ustazu kuma har da zaƙin Alkur'ani a maƙogwaronsa.
Kuma shi yasa nake gaya miki, in kika ce wani ilimin addini ne kawai, dan adam in ya biya mason zuciya shi. Kuma in gaya miki, ya saki yarinyar ta koma gidansu, ya auro ta mata da rashin kunya, ya sa ta a gidan da uban ne ya bashi. Dan ma uban da cije ne ce ai shi ya riga ya bashi gida kyauta ne. So irin waɗannan in ka duba ka gani waye yake kan turban nema. Akwai wallahi matashin da in ka taimake shi ka taimake danginka.
Sosai.
Akwai wanda na sani, taimakon shi da sarkin shi shine taimakon dangin shi, domin bai da ɗa kamar shi. Kuma ina da yaƙini, na taɓa gaya mai, na ce wata rana kai ne abin alfaharin dangin nan. Ni na ci na taɓa gaya mai wannan abin. Saboda menene? Yana kan turban dama, kan neman yake, ba wai ya zauna ba ne zuciya kawai, zuciya ta mutu muris, ana neman nabati, ana nema daga sama, ana neman 'yan gidan minista wane. Akwai wanda na sani kawai burin shi aka zauna ana labari shi, in ana introduction, kai introduction shi da cewa shi sirikin wane ne. Like I will be like, "Guy, kai baka da wani abu da zaka alfahari da kanka a rayuwa a wannan shekarun, baka gina kanka ne?" Duk inda aka ce, "Hey, ai ne sirikin Alhaji wane." No, it doesn't make sense to me.
Ba ma shi baya so a kira shi da sunan baban shi.
Ni ban taba gani ba in dai ka je guri da sunan sirikin shi yake introduction kanshi.
Wata shawara zaka ba wa mata, ba mazan ba, matan, yanda za su spotting irin wayannan mazajen?
Abin da zan gaya ma mata shine ku fuskanci reality din. Reality din is there, kuma mutanen arzikin na nan. Amma dai duk wannan red flags din, namiji ya ce miki, in namiji ya ce miki kasta ne ke malam, motar ka nawa ce? A'a, fito min a mutum, motar ka ce ko naka kake wasu hoto kake saidawa, ko wanda ake sharing a group ne kake reposting? Real estate, me kake a real estate?
Dil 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 dil, malam dillali, me kake dillawa? Me kake kullawa? Faɗa min. Oil and gas, me kake a oil and gas? Wani bai ma sanya oil and gas yake ba, saboda billionaires in Najeriya na oil and gas, sai ce miki ai yana oil and gas ne. Oil and gas, ko man gyada ba zai iya kullawa ba, ko ko bumburutu bai iya yi.
Ko
Faɗa min me kake a oil and gas, wai ka ce oil and gas kake. Saboda mai Abuja an iya packaging, sana'a ce ta wahala, sai a yi framing ɗinta, a saka ta in a catchy way that zai zo yana attracting mutane. So ya fito miki a mutum, in zaki iya, ki iya. Wallahi ban ki miki ba in kika ga kin yadda.
In an ce ki transfer fa?
Ya namiji zai ce ki transfer? Bari gaya miki, ni ban
Akwai wacce ta ce min so uku yana ce ta transfer. On first instance ya ce ta bashi 250, da tura mishi, da ya tashi mayar mata, ya mayar mata da 400.
Da yake ji.
Tsaya mana. Second instance ɗin ya ce ta mishi transfer da 500, da ya tashi mayar mata, ya mayar mata da 1 million. Irin "Thank you babe," irin ki rufa mu asirin nan. Third one ya ce ta mishi 1.5 ko, da ya tashi mayar mata, ya mayar mata da 2 million. Sai da ya tashi sai ce ta masa transfer din 5 million, shine wanda har yau 5 million din bai fito ba.
Kin ga wani mutalan ko? Abin da nake son mutane su gane, ni ban ƙi kai supporting namijinka ba, amma dan Allah ka bari ku kai wani extent.
Ai wato a dating dai banda transfer.
A dating banda transfer. Ga kar dalili ya saki transfer namiji ma ba zai iya.
To idan kuma mun tsaya, idan kuma mun je shago ne fa, ni da shi muka je shago, kuma gashi nan na live and direct na ga card din shi yana ta declining.
No, wani aikin san wannan akwai honesty. Kuma kin san ba yanzu ya fara ba. Mutum ya yi ɗaya biyu kawai, ka je kuɗin sai ka je declining, zaka biya. Yi rayuwar nan yanzu matasa ma ba kuɗi, sai da taimakon juna. Kin gane abin? Amma wai yanzu kawai mu fara magana wai transfer, no. Akwai abin da hankalinki zai auna, kuma ya sauran mu'amalat ɗin shi suke. Kuma na biyu shine ai ki fara ma detecting. In dai kika yi detecting sana'ar shi, is it genuine? In dai sana'ar shi is genuine, to kama iya yiwuwa da gaske a lokacin bai da kuɗi ne, bai son ya fito miki a jiki. Kin san akwai ƙarya da ke faruwa a cikin relationship, ana ɗan ɓoye ɓoyen nan.
Amma akwai wani wanda yake aiki a wani reputable agency a Najeriya nan. Na san ya ci bashin ƙawata, kuma har yau bai mayar mata ba.
To na gaya miki zuciya to barin gaya miki, ni abin da ya bani mama, ni akwai wanda na sani, nakan ga laifin iyaye a nan.
Kuma salary mai kyau ne inda yake.
Zama yake ba su yi yau buga ba. Abin da ya bani mamaki ma, sai da aka tashi mai aure. Kuma anan nake son ƙoƙarin jawo hankalin iyaye. Ya za ka zauna kana namiji a maka gida? Wani ne naga kawun shi, ka gama university, ka zauna baka aiki, a maka gida, a haɗa maka lefe, a haɗa maka aure, an kai ka karatu nan, an kai ka masters nan, an kai ka wai kuma zuciyarka ta samu natsuwa da kai yanzu kana cikin kwanciyar hankali, kana nishaɗi, gani kake kana winning a rayuwa. Ranar da mahaifinka ya rasu fa, wannan abin da nake son matasa su gane kenan, ran da mahaifinka ya rasu, wa zai riƙe ka?
Akwai gado.
Ballantane uncle wanda na to wanda kuma kawu ne yake mai fa, ballantane wanda siriki ne ke mai, a maka gida, a maka mota, a maka kayan sallah, wai kai a zuciyarka gani kake kana cin bilis matar.
Matan za ta karɓi gado ta san mishi wani abu mana.
To shikenan, ci gaba da zuga.
To jama'a, laifin daɗi karewa. Yau ma anan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziyatul Haq Usman Tahir ke ce da ku assalamu alaikum.